Wato akwai fa iyayen da ma suke kashe 'ya'yansu, suke kashe su kurmus. Wato idan kuka duba littafin Su'ul Khatima na Mahmudul Misri, shafi na 200 da wato 24, yake cewa akwai wani matashi wanda ɗan shekara 20 ne haka zuwa 25, ba lallai ya kai 30 ba, matashi ne, yana da mota. Kawai sai je haɗari, ya yi mummunan haɗari. Wato mota nasa ya karo ne da irin manyan motan nan, tireloli ɗin nan, motan sai ya haɗari, ya karo da manyan motoci. Kai, saboda munin haɗarin nasa ma, wato sin da kansa ya rabu da jikinsa, shi wannan matashin sin da kansa ya rabu da jikinsa saboda munin haɗarin da ya yi. Kawai 'yan sanda suka zo bincike, suka duba motar nasa da jikinsa, sai aka samu ID card ɗinsa da takardun mota da wayoyin jikinsa dai. Alhamdulillah, sai aka gano lamban gidansu da kuma sunan mahaifinsa. Sai aka kira wato gidan nasu, tunda an ga lamban gidan, sai aka kira. Da aka kira, mace ce ta amsa. Sai ɗan sandan ya ce mata, "Ina wai ne?" Aka kira sunan mahaifin wannan matashin da ya haɗari, mai gidan kenan. "Ina yake? Muna buƙatar sa." Sai matar ta ce, "Ai baya nan, ya fita." Sai ɗan sanda ya ce mata, "Kin san wai ne?" Ya kira sunan wannan matashin da ya haɗari saboda an ga sunansa a ID card ɗinsa. "Kin san wannan yaron wai ne, wai ne?" Ta ce eh, ta san shi. "To me alaƙar ki da shi?" Ta ce ɗan ciki na ne, ɗana ne. To ɗan sandan yana so ya gaya mata haɗarin nan da uslubi mai kyau, kai ta mata da hankali lokaci guda haka. Sai ce, "To ya yi haɗari ne wannan ɗan naki, ya yi haɗari, amma haɗari ne wanda ba mai tsanani ba, ɗan gurje ne haka. Muna so ki zo ki kammala ijra'at, ma'ana cika takardu da waye. Ba wai haɗari ne mummuna ba, kawai a ɗan gurje ne. Muna buƙatar ki zo ma'aikatan 'yan sanda." Buɗar bakin matan nan sai ta ce, "Allah kashe shi, Allah halaka shi, Allah kashe shi, Allah halaka shi." Shi ɗan sanda ya ce, "Me yasa kike wannan mummunan addu'ar haka? Me yasa wannan addu'ar haka kike yi wa ɗanki mummunan addu'ar, Allah kashe shi, Allah halaka shi?" Sai matan ta ce, "Ai kafin ma ya fita, kafin ma ya fita gida, sun da na masa wannan mummunan addu'an, Allah kashe shi, Allah halaka shi. Saboda me?" Ta ce, "Zagi na yi kafin ya fita, ya ɓata min rai, zage ni ne, dama na masa addu'a Allah halaka sa, Allah kashe shi kafin ma ya fita, ni ba zan zo ba." Sai ce, "To ki ji da kyau, Allah ya karɓi addu'an ki, to dan ya mutu, ya yi haɗari." Sai a zo a ɗauki gawa, sai kuma kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manyan malaman duniya guda uku, wallahi ina sauraro ana musu tambaya, kuma daga ƙasashe daban-daban. Don ɗayan malamin shi a ƙasar Misira yake, biyu kuma 'yan Saudiya ne, kuma tambayoyi ne daban-daban, duk kuma ma'anar tambayan ɗaya ne, shine uwa ne ta yi wa ɗanta addu'a cewa Allah kashe shi kuma ya mutu. Wata ma cikin 'yan tambayan ta ce wallahi tana addu'a Allah kashe ɗanta, da kwana 4 fa, da kwana 4 mota ya take shi kuma ya mutu. Akwai iyayen da suke kashe 'ya'yansu ma gabaki ɗaya. Don haka a nan muna jan hankali ne ga ɓangare guda biyu. Na farko, 'ya'ya, ku bi iyayenku sau da ƙafa, ku yi musu biyayya, ku kiyayi mummunan addu'ar da za su yi muku, ku yi musu biyayya, ku bi su sau da ƙafa, kar ku jawo abin da zai sa su yi muku mummunan addu'a, saboda addu'ar su a kanku Allah yana karɓa. Ku nemi su taimako addu'a na alheri. Sannan dai kuma muna sake jan hankali ga iyaye da su kiyaye, su daina yi wa 'ya'yansu munanan addu'a, su daina wannan, bai kamata ba, su daina. Balma da ko da 'ya'yan sun saba musu, su musu abin da bai dace ba, su dinga addu'a na alheri: Allah shirye ka, Allah gyara halinka, Allah sa ka gane. To Allah ya karɓi wannan addu'an, su za su fara jin daɗi. Amma idan kuma suka masa mummunan addu'a, Allah na karɓa, su ne farkon da za su zo suna nadama kuma suna takaici. Don haka 'yan uwa, a kiyaye. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.